Rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka magance matsalar shan data a Telegram ɗinka. Sau da dama za ka ga mutane da sun shiga cikin Telegram ɗinsu za su ga ba wani abu suka yi ba a cikin Telegram ɗin, amma sai su ga nan da nan datar su ta ƙare. To musamman 'yan baiwa masu mining a Telegram, wannan rubutun naku ne, yana da matuƙar amfani a gare ku da kuma shauran mutane waɗanda suke harka da Telegram. Na san kuna fama da saurin ƙarewar data. To insha Allah idan ka bi wannan bidiyo ko ka biyo ni step by step ɗin, za ka ga wayarka ta rage shan data ta hanyar biyo wannan bidiyon daga farko har ƙarshensa, ta hanyar kuma kallonsa daga farko har ƙarshe. Telegram yana zuwa da automatic media download, ma'ana duk wani abu da aka turo a group ko a channel da sauran gurare, automatically zai yi download da zarar ka buɗe data. Zan yi maku bayanin yadda za ku dakatar da wannan auto download ɗin. Da farko, to bayan ka buɗo application, bayan ka dubo application ɗinka na Telegram, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To zai buɗe maka fuskarsa kamar haka. To bayan ya buɗe ma fuska kamar haka, idan ka duba daga sama ɓangaren hannun hagunka za ka ga layuka guda uku. A wata wayar kuma za ka ga ɗigo-ɗigo ne guda uku. To sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To kana shigowa za ta baka wannan fuskar kamar haka. Ga wasu zaɓuka nan wajen guda takwas ko ma fiye da takwas. To sai ka dubo daga nan ƙasa, gashi nan ɓangaren ƙasa za ka ga gashi nan setting, sai ka taɓa setting ɗin nan ka shiga kamar haka. Bayan setting ya buɗo ma fuskarsa kamar haka, sai ka yo ƙasa, za ka ga zaɓuɓɓuka nan a daga ƙasa, kusan shine huɗu storage, wajen da storage ɗin nan ka shiga kamar haka. To yana buɗe ma fuskarsa kamar haka. Gashi nan idan ka duba daga nan ƙasa ƙasa kusan wajen tsakiya, gashi automatic media download, za a ga gashi nan yana a kunne. Gashi nan duk wani photo da duk wani bidiyo da aka ɗora a wani group ko kuma a wani channel da ke Telegram, automatically da direct zai riƙa yo ma download zuwa kan wayarka. To amma da zarar ka taɓa wajen wannan blue ɗin ka kashe shi kamar haka, to shi kenan ya dai duk wani abu da aka ɗora a kan Telegram ɗinka, walau a group ne ko a wata channel ne na Telegram, to ya daina yo maka download. Kuma ta nan za ka ga datar ka da take ƙarewa nan da nan ta daina ƙarewa nan da nan. Za ka ga ta daina sha ma data saboda ma da saurin ƙarewar datar shi isa za ka ga yawanci saboda gurin yana a kunne automatically, kuma su Telegram da zarar an ɗora wani abu a group ko kuma a channel, to ita Telegram kai tsaye za ka ga ya sauko zuwa kan wayarka ba tare da ka shiga ka yo download ba. Tun daga kan fotuna, bidiyoyi da wasu abubuwa, kai tsaye za ka ga sun yo download, ya yo download ɗinsu. To amma da ka shigo nan ka rufe nan gurin, shi kenan. Sai kuma when connecting to Wi-Fi, shi ma za ka iya kashe shi domin shi ma automatically ne. Sai kuma when roaming photos, shi ma automatically ne, za ka iya rufe shi kai tsaye. Yadda za ka rage shan data kenan a Telegram ɗinka ko kuma a cikin channel ɗinka ko dukkanin wani group na Telegram ɗinka wadda automatically ne dama suke yo download zuwa kan wayarka. Ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine bidiyon dama da nake so zan yi mana don in nuna mana yadda za ka rage shan data yayin da ka shigo cikin Telegram ɗinka.
Idan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karon ka na farko na halarta wannan channel mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku danna mana subscribe. Idan kuma dama kuna cikin channel ɗin, da Allah ku daure ku danna mana like, domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.